Cikin labaran da suka ɗauki hankalin al'umma a makon da ya gabata, bayan rasuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda aka gudanar jana'izar sa a Daura da ke jihar Katsina, wanda jana'izar tasa ta samu halartar manyan baƙi daga sassan Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sauya sunan jami'ar Maiduguri zuwa Muhammadu Buhari don tunawa da shi da irin gudunmawar da ya bayar a Najeriya. Gwamnatin jihar Kano ta karɓi bakuncin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wata ziyara da ya kawo domin yin ta'aziyar ɗan kasuwar nan da ya rasu a watan da ya gabata, Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata. Gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang ya zargi jami'an sojojin Najeriya da yin sakaci wajen ƙin kama maharan da suka kashe mutane 27 a garin Tahos na ƙaramar hukumar Riyom. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama ɗalibai 11 bisa zarginsu da halaka 'yan uwansu ɗalibai a makarantar kwana ta ƙaramar hukumar Bichi. A makon da muka yi ban kwana da shi ne tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar PDP, inda ya koma jam'iyyar ADC. Waɗannan na daga cikin wasu labaran da suka ja hankalin al'umma, musamman ma a Najeriya.